Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa MU Reals Masha ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda kulawa ta musamman Khalil ke bawa Zuhura, wadda bata taɓa tunanin samunta daga kowa ba. Cike da so da ƙauna suke nuna wa juna kulawa. Kwanaki 2 da aurensu sun koma matsayin abu guda, duk inda ɗaya yake to tabbas za ka samu ɗayan yana nan. Ɓangaren Ashna da Sadiq ma ba a cewa komai, don kam soyayya ko wasu Turawan sai dai su ɗaga ƙafa, because babu abin da za su fi su. Idan har ka shiga wannan gida to tabbas ba za ka so ka fito ba saboda soyayyarsu mai cike da burgewa da mutunta juna babu raini. Sai around 11 a.m. ta farka, idanunta ta shiga buɗewa a hankali har ta kammala buɗe su tas a kansa. Zaune kusa da ƙafafunta, kallon da yake mata ya sa ta yi saurin mayar da su ta kulle. Saboda tabbas kam ba za ta iya buɗe su ba matuƙar yana gurin. Ɗan murmushi ya dawo kusa da ita, hannunta ya riƙo cikin nasa. Sai da ya kissing hannun sannan ya ɗora fuskarsa a kai. Tana jinsa ta yi masa banza don kam tana jin haushinsa har yanzu. Ga kuma nauyin buɗe idonta da take gabansa, gudun kada su sake haɗa ido da shi. Tunanin maganganunsa ta soma yi na jiya da yake ta faman rera mata a cikin kunnenta. Ita kaɗai take zancen zuci tana faɗin, Kubura kenan. Ke yanzu kuma har kin yarda da abin da ya faɗa? Ko kuwa kin manta gurzar da ya miki kamar ya samu kayan wanki da suka yi uban datti? Ji fa irin wahalar da ya baki. Idan har da yana son ki ne kamar yadda ya faɗa, to da lallai babu abin da zai sa ya miki irin wannan muguntar. Kawai ki share duk wani abu da zai faɗa miki. Sai dai me, kina ganin kamar kalamansa gaskiya ne a gare ki, ko ko ɗin kina son sa ne yasa kike tunanin gaskiya ya faɗa miki? Ɗan ƙaramin tsaki ta ja daidai lokacin wayarta da ke saman mirror ya fara kuka. Shi da kansa ya ɗauko mata wayan. Ganin mai kiran nata ya sa ya murmushi yana faɗin, ga sweetie ɗinki nan tana kiran ki. Hannu ta miƙa masa, nan ya ɗora mata wayan kan hannunta tare da jan hancinta. Ɗan ƙaramin ƙara ta yi duk da yanayin muryarta da baya fita. Wayyo Allah, yaya za ka cire min hanci fa? ‘Yar dariya ya yi mai sauti yana faɗin, ko na cire ma ai nawa ne ko? A'a, naka ai gashi nan a fuskarka. Oh, ba nawa ba ne kenan kike nufi ko mene? I mana, naka ai yana kan fuskarka ma. Oh, kina nufin abinki ba nawa ba ne ko? I in. Inda naka ne ai da baka min abin da ka yi min ba da dare. Murmushi ya sake yi mai sauti, daidai fuskar ta ya sunkuya yana faɗin, ki gama gaya min magana son ranki, anjima na kama ki sai na miki fiye da haka. Kin san wani abu kuma? To ba zan bar ki ki yi bacci ba yau. Kwana za mu yi ina sauke miki gajiyan da ke jikinki, kin gane ko? Tab, wallahi ba da ni kake ba. Sai ka ce wata inji? Da sauri ta toshe bakinta tana daɗa ƙudundunewa cikin duvet. Sanin babu komai jikinta daga ita sai towel, shi ma gaba ɗaya ya gama naɗewa zuwa can saman cinyoyinta, wanda kaɗan ya rage a ga komai na daga halittarta. Bata ankara ba ta ji ya ɗage duvet ɗin. Ihu ta saki tana ƙoƙarin ja, shi ma yana ja. Kukan shagwaɓa ta sa masa tana faɗin, don Allah yaya ka bari, ka ga fa babu komai jikina. Ni dama ai bana son ganin ki da komai. Yanzun ma ina son checking ɗinki ne na ga babu matsala. Daidai kunnenta ya raɗa mata cikin muryar da yake kashe jikin mai sauraro. Kin ga dole na duba ki saboda anjima da dare bana son wani abu ya min shamaki daga ɗanɗanon zumarki. Hannu ta sa ta rufe kunnenta duka, shi kuma ya fice yana mata dariya. Da ƙyar ta buɗe idanunta, sai lokacin ta tuna da Zuhura ta kira ta bata ɗauka ba ta biye masa. Tana dubawa ko ta ga cikin rashin sani ashe ta ɗauka daga can gefen da aka ji bata yi magana ba aka kashe. Har fiye da mintuna 3. Da sauri ta dafa kai, a fili take faɗin, wayyo Allah na, Allah ya sa baki ci komai ba. Kiranta ta shiga yi cikin shaƙiyanci Zuhura take faɗin, amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Cike da tsiya Kubra ta numfashinta tana faɗin, ai wallahi babu abin da za ki faɗa min. Yanzu a ce har da haɗin bakinki a cikin wannan abin da ke faruwa. Ko ba komai ai na wuce haka a gurinki. Amma shine kin san wannan maganar kika yi min shiru, babu komai na gode. Tunda kin san bibin naki ba so na yake ba, amma kika wani shiru aka haɗa ni da shi. Kuma ya Khalil dama yaudara na yake ba so na yake ba. A'a sweetie, kada ki yi saurin yanke hukunci kan abin da baki sani ba. Ki bari ki ji komai da yadda al'amura suka wakana. Na tabbata ke da kanki za ki fuskanci abubuwan da suka faru a baya.
A taƙaice ta ba Kubra labarin yadda Bibi ke son ta tun ma kafin a sace ta, har zuwa yadda aka shirya komai duk don a sa shi ya fito fili ya nuna da kansa, amma abu ya ci tura, wanda daga ƙarshe kuma hakan ya kai shi ga faɗawa mummunan yanayi. Idonta ta rintse cike da tausayin irin halin da ya shiga a kanta. Ashe dama akwai lokacin da za ta samu wanda zai so ta har haka? Ita kam ta tabbatar dalilin da ya sa ta sakin jiki da shi a kwanakin nan ba komai ba ne illa tsoron faɗawa fushin Ubangiji da kuma tsinuwar mala'iku. Dalili kenan da ya sa take ƙoƙarin dasa ma zuciyarta soyayyarsa ko ta wane hali. Sai ga shi ta tsinci dami a akala, shi tuni ma ya gama macewa a soyayyarta wanda bata sani ba sai yanzu. Lallai ko babu abin da za ta yi masa a wannan hali face biyayya. Bayan da suka biyo fuskarta ta shiga gogewa daidai Zuhura na mata tsiyar hirar da suke ɗazun da Bibi. Sai gashi ya dawo hannunsa ke ɗauke da ɗan ƙaramin tray, samansa kuma thick tea ne da toasted bread. Hango ta tana goge fuska hannunta dafe da phone ɗinta da ke jikin kunnenta har lokacin ya tabbatar da kuka take. Da sauri ya ƙaraso wayan ya zare daga hannunta ya kai kunnensa yana faɗin, "Hey madam, me kika faɗa wa matata take kuka cikin wannan safiyar? Idan kin san kuka za ki ringa samun ita, idan kin kira ta to a haƙura da kiran, kin gane ko?" Yana gama faɗin abin da ke bakinsa ya kashe daidai lokacin kuma yana zama kusa da ita. Ɗago ta yayi ya jingina ta a jikinsa. Daɗa narkewa ta yi a jikinsa tana fashewa da sabon kuka. Kansa ya dafe yana faɗin, "Ya salam." Fetin bayanta ya shiga yi yana hura mata iska cikin kunnenta. Nan da nan ta yi shiru jin gaba ɗaya veins nata sun soma saki. Ta kuma sakin ajiyar zuciya. Wato abin da ta kira ta min kenan. Ta sa min ke kuka hankalinta ya kwanta. Zan gamu da ita tabbas sai na saɓa mata. Da sauri ta rufe masa baki da hannunta tana girgiza masa kai cikin sanyi take faɗin, "A'a yayana, ko kaɗan kada ka mata haka. Ni na san ba don haka ta yi ba, sai don wata manufa ta daban. Ko kaɗan ba abin da kake tunani ba ne. Dalilin kukana ba yana nufin abin da ta kira ta yi ba kenan. Hasali ma ta kira ni ne don ta sanar da ni wani muhimmin saƙo da ni kaina ban san da shi ba. Ka yi haƙuri yayana, sam ban san abin da ya faru ba kuma ko da wasa babu wanda ya sanar da ni. Ina son ka nima fiye da yadda kake tunani. Tun tasowata na rayu ne da soyayyarka, da ita na girma tun ban san kaina ba har na zo na mallaki hankali. Sai dai ko kaɗan ban taɓa nuna wa kowa ba gudun abin da zai faru." Shiru ta yi tana mai da numfashi ɗaya da ɗaya. Matar da ke kunyar buɗe ido ta kalle shi sai ga ta idanunta cikin nasa tana fallasa asirin zuciyarta. Mamakin kalamanta yake sosai saboda bai yi tunanin faruwar hakan ba. Sai gashi tana sanar masa da soyayyarsa ta rayu. Yana tunani ta katse shi daidai lokacin da ta ci gaba da faɗin, "A lokacin da nake rayuwa cikin ƙunci da tsananin soyayyarka ce kaɗai abin da ke ƙara min ƙarfin gwiwar ci gaba da rayuwa. Ba don haka ba da tabbas ban kawo yanzun ba. A lokacin da bani da kowa bani da komai sai zallar soyayyarka da ke gudu cikin jinina. Bana tare da kowa nawa amma idan na tuna da soyayyarka sai na ji na zama mai cikakken gata. Ina ji na a matsayin wacce take da kowa. Don Allah yayana ka ci gaba da sona har ƙarshen numfashi. Kada ka nuna min halin maza." Ta ƙarasa tana sake rungume shi haɗe da sakin sabon kuka mai tsuma zuciya. Gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya saki jin irin maganganun da ke fitowa daga bakinta kamar a mafarki. Komai sai zuwa masa yake da sauƙi ba kamar yadda ya yi tunani ba. Ajiyar zuciya yayi yana faɗin, "It is okay baby. Bana son kukan nan naki, ina jin sa ne har ƙasan zuciyana." Da sauri ta shiga gogewa tana girgiza masa kai haɗe da murmushi mai burgewa. Murmushin shi ma ya saki yana janyo tray ɗin da ke kan bedside drawer. Babu musu ya shiga bata tana dai kuma fuskar da take yamutsawa kamar mai haɗiyar magani. Duk wani abu da ta yi shi kan burge shi take haɗe kuma da ƙara masa kyau. Duk duniya babu abin da yake so ita. Tausayi da kuma soyayyarta da suke daɗa taso masa daga can ƙasan zuciyarsa su suka daɗa tasiri a lokacin a kansa. A haka har ya gama bata tea ɗin da toasted bread. Murmushi ta yi masa tana shafa gefen fuskarsa ta furta, "Na gode yayana." Hannunsa ya sa saman bakinta ya rufe yana girgiza mata kai. Cikin sanyin murya ya furta mata, "Babu godiya a cikin abin da ya zama wajibina." Har ya miƙe zai fita ya juyo yana faɗin, "Baby, get ready, idan na dawo zan miki wanka." Ta gane dalilin da ya sa ya faɗi haka duba da yadda ya mata winking. Fuskarta ta yi saurin ɓoyewa cikin sauri ya fice da tray ɗin a hannunsa yana dariya. Ita ma dariya ta yi tana jin zuciyarta wasai.
Dawowarsa cikin ɗakin ta da saurin ɓoyewa cikin duvet har kanta tana tuna abin da zai mata yanzu. Kuma dan kam ta tabbata sai ya aikata abin da ya faɗa. Mrs. Khalid Safwan, kin shirya ko kuwa yanzu ma babu ƙaton da zai miki wankan? Dariya ta yi mai sauti tana faɗin, "Eh, babu." Kafin ta ƙarasa ya sure ta ya hanyar toilet yana faɗin, "Haba yarinya, zancen babu wani ƙato da zai miki wanka ma ai bai taso ba, tunda an yi abin da ya fi wanka ko?" Ɓoye fuskarta ta yi cikin jikinsa suka yi dariya dukansu. Ko a toilet ɗin ma shiriritarsu suka tsaya yi. Sai da suka ɓata lokaci a ciki ana gumurzu tsakaninta da Bibi. Shi yana wani aikin daban, ita kuma tana masa raki. Haka suka fito. Sai dai fa akwai tarin tambayoyi a zuciyar Bibi da yake son yi mata kan maganarta na ɗazu. Ko bayan da suka fito daga wankan tsokanar ta yayi ta yi, burinsa bai wuce ta daɗa sakin jiki da shi sosai ba. Su yi rayuwa mai cike da tsafta da ƙaunar juna cikin kowane hali za su kasance. Duk yadda ta sanar da shi irin son da take masa tun ma kafin wannan lokacin, amma kuma yana da burin jin labarin yadda ta rayu da soyayyarsa a lokacin da ba su taɓa tozali da junansu ba. Cikin dabara ya shirya ta sannan ya shirya kansa, kamar jaririya haka ta zame masa, shi kuma duk abin da take yi ko kaɗan bai ganin laifinta bare ya damu, hasali ma burge shi take. Falo suka fito tana jikinsa a lafe kamar mage. Dama Kubra ba baya bace gurin son jiki. Yanzu kuma ta same shi yasa ta daɗa manne masa. Cikin kunnenta yake raɗa mata, "Baby, baki bani labarin yadda kika rayu da soyayya na ba kamar yadda kika faɗa." Idanunta a rufe tana kwance kan chest ɗinsa tana ta faman zuba murmushi. Abin da ya faɗa ya sa ta sake tuƙunƙunewa a jikinsa tana faɗin, "Ni ai baka faɗa min labarin soyayya na ba." Murmushi yayi mai sauti sannan ya ɗago fuskarta. "Kina son ji ne?" Kai ta ɗaga masa. Cikin zolaya ya ce, "Oya, idan kina son na baki labari sai kin kalle ni tukun, kuma yanzun." Daɗa sunna kai ta yi a jikinsa tana faɗin, "Tab, wallahi a'a ban iyawa." "Shikenan to, tunda ba kya son labarin sai a haƙura." Da sauri ta katse shi tana faɗin, "A'a, ni ka bani a haka. So kake ka sa na yi ta jin kunyar ka kenan ma ko?" "A'a, ta yaya zan sa ki jin kunya? Ni da nake son ma ki daina jin kunya na gaba ɗaya." "Eh, amma fa cewa kai sai na wani kalle ka sannan za ka faɗa min." Murmushi yayi yana ƙara rungume ta tsam a jikinsa. Zuciyarsa kam tsananin farin cikin da yake ciki ji yake kamar ya ciro ya bata ita kyauta. Ko ya samu sassaucin tsananin soyayyar da ke cikin jikinsa. Duk da kasancewar a yanzun ga shi ga ta. "Ok, bari na baki labarin yanzu, amma da sharaɗi fa." Ya ƙarasa yana dariya. "Tab, ai na faɗa maka wallahi babu wani sharaɗi da zan kuma yarda da shi in dai naka ne." Dariya yayi sosai har haƙoransa suna bayyana, sannan ya fara bata labarin irin son da yake mata tun daga ranar da suka dawo gida shi da Khalil zuwa lokacin farkon da Khalil ya nuna yana son ta. Da halin da ya shiga a kanta bayan ɓacewarta, zuwa lokacin da suka haɗu da ita a ƙauyen Zakirai da kuma dawowarta har kawo yanzun da suke tare manne da juna. Ajiyar zuciya ta saki tana faɗin, "Danƙari. Amma kuma fa yayana ka san wani abu? Allah gani nake na fi ka shan wahala akan soyayyar nan. Ni abin da ya saura da zan iya cewa bai same ni ba shine rashin lafiya, amma kam dab nake da kamuwa da ciwon zuciya. Musamman lokacin da aka sa ranar aurena da ya Khalil. Allah ko jira nake a lokacin kamar bana raye. Allah ko jina nake a lokacin kamar bana raye. Gani nake kamar na koma mutum-mutumi saboda a lokacin ni kam gani nake shikenan na rasa ka a rayuwata. Sai gashi na tsinci dami a akala. Abinda sam ban kawo wa zuciyata zai faru ba sai gashi kamar a mafarki komai ya canza cikin lokaci kaɗan. Haka ne baby, amma kuma fa ba za ki min wayo ba sai kin bani labarin yadda komai ya faru. Murmushi tai tana faɗin, "Yanzun kuwa zan faɗa maka komai." Nan ita ma ta shiga bashi labarin tun daga mafarkinta na farko da shi wanda ya janyo mata shan ruwa a gurin Ladiyo da ta juye mata randa guda na ruwa akan bata yi aikin da ta sa ta ba ta kwanta. Ƙarshe kuma daɗin mafarki ya sa har bata ji lokacin da take rabka mata kira ba. Daga nan ta ɗora masa da farkon zuwanta garin Kano zuwa rayuwarta a gidan yadda mafarkinsa ya yi ta jawo mata kirɓar na jaki a gurin Ma'u har ta kai ga ta tura Ma'un wata rana, dalilin da ya janyo mata targaɗe kenan. Nan ta dakata tana irin dariyar muguntar da ta yi mata a ranar. Dariya ta yi a lokacin mai cike da sukuni na samun ‘yanci. Hancinta ya lakace yana faɗin, "Jodi, wato ke ma kin iya dariyar mugunta ko?" Kallonsa ta yi tana murmushi jin ya kira ta da wani suna na daban. "Uhum, Allah ko yayana, ko kai da kana gurin sai ka yi mata dariya."
Musamman yadda take tafiya kamar wata. Shiru tayi tana murmushi, a zuciyarta ta ce, Allah ya so ban ƙarasa ba, don ko ni na san abin da na ji da dare, gara ma da ban ƙarasa ba. Muryarsa ta tsinkayo yana faɗin, ni kam babu dariyar da zan yi, don a lokacin ma da ina da dama to da tabbas ƙara mata zan yi. Me yasa yayana? Sai da ya rintsa idonsa because gani yake kamar a lokacin abin da ta faɗa suke faruwa. Cikin dashewar murya na mutumin da ke cike da tausayi ya furta, Saboda ta wahalar min abin da na fi ƙauna a rayuwata. Fuskarsa ta shafa tana murmushi, yanzu kuma fa, ai ga ni a kusa da kai ko? Haka ne, mafi kusa ma kuwa tun da ga ki kwance a cikin jikina. Amma duk da haka sai na hukunta su saboda sun aikata laifi mafi girma a gare ki. Ni kam yayana bana son ɗaukan wani mataki da za ka yi. Ina tunanin idan muka bar su da Allah zai isar mana. Kuma ko bayan haka ma tun yanzun kam ai sun fara girbar abin da suka shuka. Haka ne Jodi, Allah ya mana maganin irin su. Amin yayana. Ina bin ki bashi fa. Kallonsa ta yi da alamun neman ƙarin bayani akan fuskarta. I mana, ko kin manta ne? Ai da sauran labarin don baki gama ba ina kuma saurare. Yayana kana da son labari. Eh na ji, amma labarin ba kowanne ba, to sai wane iri? Irin wannan mana da kike bani yanzu. Ai shi na fi so na kuma fi buƙata. Ci gaba ta yi da bashi labarin yadda ta gano shi ne mutumin mafarkinta. Har sai da ta ƙare. Kiss ya manna mata a forehead ɗinta cikin sanyi ya furta, da a ce ina da damar maida hannun agogo baya, to da tabbas na yi hakan, don na samu damar goge duk wani tabo da ya shafe ki a rayuwa. Sai dai kash, babu halin yin haka. Amma yanzun ma bata ɓaci ba, zan kasance miki matsayin miji wanda zai baki dukkan wani kariya. Da ganin babu abin da zai kuma samun ki a gaba. Tsam suka daɗa rungume junansu cike da soyayya da kulawa. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cike da bawa junansu kulawa ta musamman. 2 weeks leave. Kimanin sati 2 kenan da aurensu. Har yau Bibi ko ƙofar gida bai sake ko da fita ba. Hasali ma wayoyinsa gaba ɗaya ya kashe su don kawai kada a takura musu. A cewarsa amarci suke, saboda haka babu mai damunsa. Yau ya yanke shawarar kunna wayoyin, yana kunnawa ko kiran Khalil na shigowa. Cike da nishaɗi ya ɗauka yana faɗin, "Man, ya ne ya iyali?" A'a, ku ai ku ne masu iyali tun da gashi ganin ka ma ya gagara, bare a ji ko da a waya. Murmushi yayi yana faɗin, kai da Allah ba wannan ba, yanzu kana ina ne? Ina son mu haɗu mu ƙarasa maganar karatun Jodi. Dariya Khalil yayi yana faɗin, eh lallai fa ka tabbata masoyi. Irin wannan canjin suna cikin lokaci kaɗan haka. Bai tanka masa ba sai ma hirar da ya canza zuwa maganar da ya ɗauko na karatunta da yake so nan ba da jimawa ba a ce hakan ya samu. Sai da suka gama maganar sannan ya yi masa sallama. Ɗagowa yana kallon hanyar corridor na bedroom ɗinsu. Tsaye ya ganta cikin gown da ta kama ta red colour mai spaghetti hannu. Gashinta ta kama shi a tsakiya da red ɗin ribbon. Idanunta ya sha kajal da red ɗin lipstick, sai ƙyalli bakinta ke yi. Kallonta ya tsaya yi kamar wani dolo. Ƙamshinta duk ya cike gurin har ta zo gabansa bai sani ba. Sai da ta masa blowing air a fuska sannan ya sauke wani ajiyar zuciya. Waist ɗinta ya riƙe daidai tana shirin zama ya janyo ta kan laps nasa. Jodi, wannan kwalliyar fa haka? Hannunta ɗaya ta zagaye a wuyansa, ɗayan kuma tana zane a kan fuskarsa tana tafiya da shi daga kan goshinsa zuwa saman tip nose nasa. Wani ajiyar zuciya yayi yana lumshe idanunsa kamar mai jin bacci. Buɗewa ya sauke fuskanta cikin shaƙaƙƙiyar murya yake shirin yin magana, sai dai kuma ya kasa. Gyaran murya yayi yana son magana again ya kasa. Yatsanta ta sa a kan lips ɗinsa tana shafawa kamar tana sa masa wani abu tana kallon cikin idonsa. Sai da ta bari ya gama kamuwa don idanunsa har sun soma sauya launi ta yi saurin miƙewa ta hanyar bedroom a guje tana masa dariya. Bin ta yi da sauri, ko kafin ya ƙaraso ta turo ƙofar tana ƙoƙarin rufewa. Da sauri ya sa jikinsa ya tare ta. Barin gurin ta yi da gudu ta haura kan bed tana dariya, murmushi ya kamo ta. Wato na zama abin tsokana. Tana ta faman mutsu-mutsu. Sai da ya yi nisa sosai a jihar da bai san inda yake ba. Ringing ɗin wayansa da ke yashe kan bed ya dawo da shi hayyacinsa. A wahale ya ɗago jajayen idanunsa yana lalubar ta da niyyar ya kashe ya ɗauko. Sai dai kuma sunan Khalil da ya gani ya sa shi ɗauka. Ko kafin ya yi magana Khalil ɗin ya katse shi ta hanyar faɗin, to mara zumunci, ga mu dai a falo muna jiran ku. Wani uban tsaki ya sake a fili ya furta, banda ɗan iska, yanzu mu gama waya baka faɗa min ba sai yanzu saboda ka raina mun.
Saboda ka raina wa mutane hankali. Ransa a ɗan ɓace ya koma gefe ya rigingine yana murza goshinsa da ya ɗauki ɗumi. Dariyar mugunta ta yi ta miƙe tana gyara riganta da ya janye sama. Sai da ta je bakin ƙofar fita ta jiyo ta kalle shi. Kallonta yake, idanunsa sun canza kamar zai mata kuka yake kallonta. Gwalo ta masa sannan ta fice. Ƙwafa ya yi sannan ya furta, "Zan kama ki ne, za kuma ki yi bayani." Da ƙyar ya saita kansa ya fice. Ko da ya fito falon nan ya shiga haɗe fuska saboda bai son su kawo masa wasa. Kubra da ke riƙe da hannun Zuhura ta ɗago cikin alamu na rashin gaskiya ta kalle shi. Ai ko take suka haɗa ido. Kallon da ta ga ya yi mata ya sa ta kwashewa da dariya. Kallon su Khalil da Zuhura suka tsaya yi, sai dai kuma sun bagar da lamarin, babu wanda ya yi magana. Nan hira ya ɓalle tsakaninsu. Janye Zuhura ta yi suka shige ɗakinta da suka gama cikuikuye bedsheet ɗin kai kamar waɗanda suka yi dambe samansa. Kallon yanayin ɗakin Zuhura ta yi sannan ta kalli Kubra tana faɗin, "Sweetie, haka kika koma kuma?" Cikin alamu na rashin fahimtar inda zancen da suka dosa ta kalle ta tana faɗin, "Me kuma aka yi?" "Can nake nufi." Ta nuna mata saman bed ɗinta. Ɗan tsaki ta yi tana faɗin, "Ke yanzu ne fa ya koma haka, ai na gyara da safe." Bata kuma magana ba don kam ba sai ta tambaya ba, ta gane abin da take nufi. Ƙulewa suka yi cikin ɗaki tana koya mata wasu abubuwa, a tunaninta Kubra bata san komai ba. Ita ko kallonta kawai take, a zuciyarta faɗi take, "'Yar uwata kenan, ke a ganin ki dan na rayu a ƙauye babu abin da na sani? Amma ko idan har haka ne to da zamana a nan bai amfana min komai ba. Ko da ban yi boko ba ai hakan ba yana nufin babu abin da na iya ba. Duk wannan soyayyar ai akwai ta cikin ilimin addini, kuma akwai littafin da Abba na yake karanta min. Hasali ma sai dai na koya miki wani abun." Tagumin da ta yi ta zuba wa Zuhura ido, ita Zuhura a tunaninta sauraron ta take har ta ƙara yi mata huɗubar kwalliya da sa matsatstsun kaya waɗanda za su ja hankalinsa. Tare suka shirya dinner, su kuma su Bibi suna can cikin falo suna hirarsu su ma. Har suka gama sannan Kubra ta wuce bedroom inda ta bar Zuhura a gurinsu. Wanka ta sake sannan ta shirya cikin short nika iya cinyarta da wani half vest. Lafaya ta ɗauko mai kauri ta naɗa sannan ta kama gashinta ta naɗe shi kamar yadda Indiyawa suke yi, ya yi gammo. Simple makeup ta yi, bakinta ya sha white lips glow, sai ƙyalli yake kamar an sanya shi cikin tandun mai. Ɓarin turare ta yi ma jikinta sannan ta yi juyi a gaban mirror. Tana shirin fita ya shigo yana kiranta. Tsaye yana ƙare mata kallo. Yadda ta koma masa kamar wata Sonam Kapoor a cikin Prem Ratan Dhan Payo. Hugging ɗinta ya yi ta baya suna tsaye gaban mirror ɗin suna kallon juna ta ciki. A hankali ya juyo da ita suna fuskantar juna. Haɓarta ya ɗago da hannunsa yana matso da fuskarsa daidai nata. Cikin sauri ta dakatar da shi tana faɗin, "Yayana, ka san fa ba mu kaɗai ba ne cikin gidan ba." Idonsa ya rintse yana sakin wani gajeren tsaki. Haushin su Khalil yake saboda zuwansu ya masa shamaki da kasancewa tare da ita. Dariya take ta ƙunshewa don ta kula da yanayin da yake a ranar. Kanta ta tsinke tana yin ƙasa da shi. Haɓarta ya sake ɗagowa yana faɗin, "Ba zan hana ki dariya ba. Dan dama ɗazun ma har tsokana ta kike ba, kuma a gaban idonsu ko?" Shiru ta yi babu amsa sai idanunta da take juyawa tana kallon sa. Wani killer smile ya saki yana faɗin, "Tunda babu amsa ni ma ba zan bar ki ki fita haka nan ba. Musamman wannan lips ɗin naki da kika laftawa mai. Ehem, wai ma da haka za ki fita ne?" Kallon rashin fahimta ta masa, shi ko gira ya ɗage mata. Ita kuma ta kafe shi da ido tana jiran jin me zai faɗa. Hannu ya sa ya rufe mata ido, a hankali ya haɗe bakinsu guri guda. Sai da ya tabbatar ya shanye lip glow ɗinta tas sannan ya ja hannunsa suka yi waje, inda suka bar Khalil da Zuhura na jiran fitowarsu. Zaman da Zuhura ke gyarawa ya tabbatar da ita ma ba ƙalau ba, don murmushi Kubra ta yi tana ɗauke kanta daga kansu. Ganin sai kame-kame Zuhura ke yi. Haka dai suka gama dinner kafin sabon hira ya ɓalle. Zuhura kam duk mamakin Kubra take yi, ganin yadda ta yi shiga kamar Indiya. A zuciyarta ko faɗi take, "Lallai sweetie, ina miki kallon babu abin da kika iya a ɓangaren soyayya, ashe kya ce sai dai ni na koya. Dole mana Bibi ya haukace miki. Mai mata irin wannan ai dole kowane lokaci a samu gadon baccinsa a yamutse." Kallon agogo Bibi yake don tun ɗazun shi yake ta kallo tun da aka yi sallar isha'i, ganin babu maganar za su tafi ya sa ya fara magana fuska babu wani wadataccen fara'a. "Wai ku kam sai yaushe za ku tafi ne? Koran mu kuma za ka yi ne? Ko kuwa don mun zo gidanka ne haka?" Banza ya yi masa babu amsa. Dan kansa kuma Khalil ɗin ya kalli Zuhura yana faɗin, "Habibti, tashi mu tafi, kin ji tun yanzu an fara korar mu."
Kamar mai jira ko yana rufe baki ta miƙe tana haɗa kayanta. Suna gamawa Khalil ya kalli Bibi. To man, mu mun wuce tunda ka gaji da ganin mu. Eh, ko me za ka faɗa sai dai ka faɗa. Ba ni kuma da lokacin ka yau kam. Murmushi Khalil ya yi sannan ya kama hannun Zuhura suka yi waje, su kuma suna bin sa a baya don raka su. Sai da suka bar gidan sannan suka juyo da nufin komawa ciki. Tafiyar da take yi kamar ba ta so ne ga ya masa tsayi, jan ta yi ta tsaya. Kafin ta yi magana ya raba ta da ƙasa. Ko ba a faɗa mata ba kam ta san nufinsa. Hannayenta ta sa ta zagaye wuyansa, kai tsaye bedroom ya wuce da ita yana sakin sanyayyiyar ajiyar zuciya. Dan kam tsawon kwana 3 kenan ba tare da ya sake mata komai ba. Yau kam ai sai yadda Allah ya da ita, don ko ita da kanta ta tabbatar da haka. Musamman yadda yake mata rawar ƙafa tun safe, bare kuma yanzu da suke neman kaɗaita da juna cikin ɗaki ɗaya shimfiɗa kuma ɗaya. A month's leave. A wata safiya bayan sun tashi kamar yadda suka saba suna manne da juna a haka, suka haɗa breakfast. Sun ciyar da junansu inda ya kasance fiye da rabin cin abincin nasu ya zama tsokana. Da haka dai suka kammala, sannan suka koma saman cushion. Tana saman cikinsa cike da soyayya da kuma kulawa ya kalle ta yana sakin mata ƙayataccen murmushi da ba kowa yake wa irinsa ba. Cikin ƙasa da murya a daidai kunnenta ya furta, "Jodi, yau kam ina so mu je gida mu gaisa da su mama fa." Da sauri ta ɗago tana murmushi, "Allah yayana, kamar kuwa ka san dama ina son ganin su, ina ta kewar su fa." Murmushi ya sake yi kafin ya ɗaga mata kai cikin wani irin kallo mai wuyar fassara. Murya can ƙasan maƙoshi ya furta, "Mene kuma abin kewarsu bayan kina tare da ni, ko kuwa kin fi son su fiye da ni?" Yatsanta ta ɗaura kan lips ɗinsa tana kaɗa masa kai alamar a'a. "Haba yayana, ta ya za ka ce haka? Bayan kai ne gaba ɗayan rayuwata. Bana jin a duniya kam idan har a ɓangaren soyayya ne, idan ka cire son Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama da ya zama wajibi a kansu, sannan Abba na, bana jin bayan wannan akwai wanda zai zo bayan nan sama da kai. Idan baka manta ba ai na faɗa maka da soyayyarka na girma tun ban gama sanin kaina ba. Har ya zamana na fahimci hakan. Ka ga ko idan haka ne wannan kalmar sai dai ta yi gefe don bata kamaci mutum irin ka ba." Fuskarsa da matsanancin farin ciki yake kallon kafin ya yi magana yana kallon cikin eyeball ɗinta. "Jodi, ni kam ina son sanin ta yaya aka yi kika gane ni a matsayin mutumin mafarkinki? Dan wancan labarin kin ɓoye min baki sanar da ni ba." Murmushi ita ma ta yi wanda ya bayyanar da haƙoranta cikin salon tsokana ta furta, "Da wannan idanun naka masu kama da na kyanwa." Sai da ya yi dariya sosai sannan ya kalle ta yana faɗin, "A haka kuma kika gani kika mace a soyayyar mai idanun kyanwar ba? Eh, na ji daɗin abin ma dai ciwo bai kusa illata ni ba." Ta faɗa tana masa dariya. Hancinta ya lakace yana ci gaba da dariya sai da ya tsagaita da dariyar sannan ya furta, "Jodi, kin san wani abu?" Kamar wanda zai faɗi wani abin kirki haka ta kalle shi tana faɗin, "A'a yayana, sai ka faɗa zan sani." "Idonki ai yana kama da nawa." Dariya ta sa masa tana faɗin, "Haba dai, ai nawa ya fi naka kyau. Kalla fa naka ta tsakiya wani haske da ke ciki kamar na mage." "Ok, tunda baki yarda ba, za mu tambaya amma da sharaɗi. Idan aka ce irin nawa ne, za ki bani wani abu?" Ya ƙarasa yana mata winking. "Yayana, sharaɗi dai sharaɗi dai. Kowane lokaci ka ce min kana da sharaɗi. Ni kuma na faɗa maka na daina yarda da sharaɗin nan naka. Sai dai ka faɗi wani abun amma ban da sharaɗi." Cikin shagwaɓa ya furta, "Ni gaskiya a'a, shi kaɗai nake so. Kuma idan baki yarda ba zan yi miki kuka har sai kin rarrashe ni da wannan abun zan haƙura na yi shiru." Yanayin da ya yi magana ya sa ta kwashewa da dariya tana faɗin, "Wai kam yayana ba ka gajiya ne?" "Da me zan gaji Jodi, da ke wai kike nufi zan gaji ko me?" "Eh mana, wancan satin fa sam baka bar ni na huta ba, wannan ma haka? Wai kam idan aka ce na haihu ya za ka yi lokacin?" Bayan sun gama shiryawa suka fito, kai da ganinsu za ka gane wannan ɗanyu ne a amarci. Hannunsu saƙale da na juna, ko a motar ma yana driving hannunsa ɗaya na cikin nata kamar wanda za a ƙwace wa ita. Idan ya kalle ta sai su ma juna murmushi mai ɗauke da saƙonni daban-daban. Haka har suka ƙarasa main house nasu. Ko gama daidaita parking bai yi ba ta shiga ƙoƙarin fita, da sauri ya daɗa riƙo hannunta. Wani kallo ya watso mata idanunsa a narke yake kallon ta. Kanta ta sunkuyar ƙasa da sauri. "Saurin mene kike yi ne kam? Kina so mu koma ba tare da mun shiga ba ko?" Kanta ta shiga girgizawa kamar za ta yi masa kuka, dariya ya ƙasa-ƙasa. "To idan kina so mu shiga ki bari mu tafi tare. Bana son wannan gaggawar da kike yi." Dakatawa ta yi har ya gama abin da yake yi sannan ya fita. Shi ya buɗe mata ƙofar ta fito cikin tafiyansa.
Zai ce ta yi sauri ba. Hannunta ya riƙe a haka suka cimma falon gidan. Sallamarsu ta sa Mama da Baba Zuwaira fitowa daga kicin suna faɗin maraba da amarya. Hannunta ta fiske daga nasa ta yi jikinsu da ɗan gudu. Rungume ta suka yi suna ‘'yar dariya game da tsokanar ta yi kyau kamar ba ita ba. Bayan an gama gaisawa Bibi ya miƙe yana faɗin, "Mama, zan je wani guri na dawo. Sai zuwa dare za mu koma in Allah ya kai mu." Fatan alkhairi ta yi masa. Ƙasa-ƙasa yake kallon Kubra da ta wani maƙale jikin Mama. Ita kuma sai biye mata take, ita ga mai ‘ya. Har ya kai ƙofar falo ya jiyo Baba Zuwaira na Kubra faɗin ta tashi ta je su yi sallama. Fuska ta kumbura kafin ta tashi ta biyo shi. Har bakin motar ta raka shi, yana gaba tana bin sa a baya. Kamar abin arziki ya buɗe motar ya shiga. Ita kuma tana tsaye dafe da ƙofar, ya ɗago ya kalle ta. Ganin fuskarta a cunkushe ya sa ya furta, "Zo nan." Babu musu ta zagaya ta ɗayan side ɗin ta zauna tana kallon sa. "Wato rakiyar ne ba kya so shine kike wannan abun ko? Ni fa ba haka ba ne." "To yaya ne?" "Babu komai fa." Ta sake ba shi amsa kuma har lokacin bata saki fuskarta ba. Jiyo da ita yayi tana fuskantar sa. Kallon juna ta yadda suke iya jin numfashin junansu na sauka kan fuskokinsu. "Jodi, ni ne ba za ki iya rakowa ba sai an ce ki raka ni?" Kai ta girgiza idanunta a ƙasa. "Me yasa to kika ɓata fuskarki dan an ce ki rako ni? Ko dan ba kya so ne shi yasa?" Nan ma girgiza masa kai ta sake, "To menene?" Shiru ta yi, shi ma shirin yayi ya jingina bayansa a jikin kujerar. Kallonta ya ci gaba da yi ba tare da ya mata magana ba. Ita ma ta ci gaba da zama kanta a ƙasa ta kasa magana. Sun jima zaune babu wanda ya yi wa wani magana, shi kuma Bibi zuba mata ido yayi ya ga iya gudun ruwanta. Gajiya yayi da shirin da ya fara magana fuska babu wani wadataccen fara'a. "Wato baki san kin yi laifi ba ko?" Idanunta ne suka yi raurau za ta yi kuka, kansa ya ɗauke daga kallon da yake mata. Cikin muryar kuka ta furta, "Ka yi haƙuri yayana don Allah." Daidai lokacin hawayen suka sako kan fuskarta. Kasa jurewa ya da sauri ya furta, "It is okay." Yana janta jikinsa yana petting bayanta. Ajiyar zuciya ta sauke tana daɗa kwanciya jikinsa. Sai da ya tabbatar ya sanya ta dariya sannan ya mata sallama akan sai anjima idan ya dawo za su tafi. Cike da farin ciki ta juya suna waving wa junansu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.